Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi bayani akan ICE mining, wato yanda mutum zai yi updating din wallet address din shi na OKX, kamar yadda suka sanar da listing a ranar 19 ga wannan wata din, idan Allah ya kai mu, da muke ciki. Idan ba mu manta ba, a 27 ga watan August, kimanin watanni 5 kenan da suka wuce, muka gabatarwa da 'yan uwa link na ICE mining, wanda aka ɗau fiye da shekara ɗaya ana yin sa, kuma muke da hope na samun matuƙar alkhairi da shi kamar yadda aka samu da project da dama a daidai irin wannan lokaci din insha Allah. Wanda tuntuni mutane suna ta mining. A yau da safen nan muka tashi da sanarwar ICE mining na breaking news din su kan cewa za su yi listing din shi a OKX a ranar 19 ga wata insha Allah. A saboda haka 'yan uwa sai su hanzarta domin bin bidiyoyinmu da za mu gabatar musu na yadda ake yin rijista da shi wannan OKX wallet da kuma yadda ake updating din shi a cikin shi ICE network insha Allah. Dukkanin videos din suna nan, da yadda ake rijista da shi ICE din mun yi bidiyo, sannan akwai bidiyo na yadda ake yin KYC na ICE, akwai kuma bidiyo na yadda ake rijista da ita OKX insha Allah. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya datar da mu, ya sa mu amfana da wannan project mai albarka na ICE, kamar yadda muke ganin news din wanda sun sanya shi a cikin Twitter handle nasu, kuma su ma OKX sun sanar da cewa za su yi opening shi spot trading ɗinsa ƙarfe 10 na safe UTC time ranar 19 ga wannan wata na January da muke ciki, wanda idan muka duba za mu ga cewa nan da sati ɗaya kenan idan Allah ya kai mu. So Allah ya ba mu sa'a.